Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 17. Na san idan kana gida kai nawa ne, amma idan ka fice za ka iya zama na kowa in ka zaɓi hakan. Sai dai ka sani, yaran nan kana da su, idan ka lalata na wasu, ko cikin tandu kake sa naka kana ɓoyewa, wallahi sai an rama irin abin da kai wa 'ya'yan wasu a kansu. Katse ta yi da faɗin, anya Rahina kina cikin hankalinki kuwa? Ni kike yaɓa magana dan na ce zan yi aure? To bari ki ji in faɗa miki. Asabar ɗin nan mai zuwa ɗaurin aure na tare da Sadiya. Idan an kawo ta in kin ga dama kar ki zauna. Da tsananin mamaki maman Sabira take duban sa, wasu hawaye na bin wasu akan fuskarta. Aure fa kace? Aure wannan Asabar ɗin. Yarinya da kake jinin alaƙarsa da Sabira shine zaka zago ka ce ita zaka aura kuma a cikin kwanaki 2 rak. Ta yi magana tana ɗago yatsanta tana ƙirga biyu, hawaye na gangaro mata. Cikin sanyin jiki ta nufi ɗakinta, ta mai da ƙofar ta rufe ba tare da ta kuma ce masa komai ba. Amma kam kai da gani ka san da za ta samu ta fidda baƙin cikin da ke ƙunshe a cikin ƙirjinta, ko ta hanyar kuka ne, da ta ɗan ji sanyi a cikin zuciyarta. Tsaki Alhaji Isiyaku ya buga yana faɗin, aikin banza aikin wofi. Ni ma na tsaya ina miki bayani. Idan na auro ta in kin ga dama kar ki zauna a gidan. Aure kuma babu fashi. Ya juyo ya dubi ƙofar ɗakin da Sabira ke ciki. Ya ce, ke kuma ko ƙofa na kuma jin kin leƙa, balle har ki je ki ci mutuncin matata da zan aura. Sadaka zan ba da ke a masallaci. Daga haka ya juya ya fice daga gidan fu kamar zai tashi sama, yana yi yana baza babbar riga. Sadiya na kwance akan gado ta kasa cin komai har yamma, banda aikin kuka bata komai. Har ƙannanta su Ashiru da ba su fahimci waina da ake toya ba duk sun taru akan ta suna bata haƙuri. Ta tashi ta sa wani abu a cikinta. A 'yan kwanakin nan tun bayan fasa aurenta da Sagir, idan ka ga Sadi Firiti sai ta baka tausayi, musamman idan ka santa a lokacin baya, lokacin da take tashan kyanta. Gaba ɗaya ta rame, ta yi duhu kamar ba Sadi ba. A haka Umma ta shigo ta tadda ta da ƙannanta sai lallashinta suke. Umma ta shafa kansa ta ce su fita su ba su waje. Ba musu Ashiru ya ja hannun ƙaninsa Habib suka fice daga ɗakin. Su ma yaran duk sun koma abin tausayi. A hankali Umma ta zauna a gefen Sadiya tana shafa kwantaccen sumanta wanda yake a kwance lif, ga sulɓi ga tsawo. Sadiya, ki tashi ki ci wani abu kin ji? Zama hakan ba zai taimaka miki ba. Ki tashi dan Allah, in ni ma ba so kike in ci ba. Umma ta faɗa tana kuma gyara mata sumar tata wadda ke zuba akan filan da take kwance. Buɗe baki ta da niyyar ta magana, amma sai ta ji kuka na zuwa mata. Da kyar ta iya furta, Sabira gaskiya ta faɗi Umma. Ni ɗin kamar macijiya ce. An yarda da ni, na yi yaudara. An aminta da ni, na ci amana. Umma, ni ba komai bace face maciyar amana. Ke faɗa min dan Allah Umma. Ni mutuniyar banza ce? Ta yi magana tana mai miƙewa zaune haɗi da fuskantar mahaifiyar tata. Hannayenta Umma ta riƙe tana mai share mata hawaye. Ke ba mutuniyar banza bace Sadiya. Ke mutum ce, kuma dukkanmu muna kuskure. Mafi kyawun kuskure a cikinmu su ne waɗanda idan sun gane kuskurensu sai su tuba su gyara. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Ina da tabbacin nan gaba Sabira za ta gane cewar baki ci amanarta ba. Da sannan lamura za su daidaita kin ji ko? Ta ƙara ce tana mai jawo Sadiya cikin jikinta. Sadiya bata iya cewa komai ba sai ta yi lamu a jikin mahaifiyar tata tana mai limshe gajiyayyun idanunta. Fufure. Yamma ce lis, ana ta kiraye-kirayen sallar magriba suka shigo cikin gidan gonar. Kowa ya ba su ba balle su ce a je airport a ɗauko su, dan dama tafiyar 'yar solo ce, mota haya suka yo shata suka taho garin. Mima sai miƙa take tana faɗin yau sai ta yi ciwon jiki, dan ita Allah ya gani bata saba shiga motar haya ba. Safina ta yi gajeren tsaki tana faɗin, to wai da kike damina da mita, ni na saba shiga ne? Ni ba ma wannan ba. Allah ya sa muna shiga in ta ce duk mu tattara mu koma gobe gobe. Na tabbatar za ta goyi bayana a wannan karan. Mima ta ɗan danna mata harara cike da takaici ta ce, malama, babu jirgin da zai koma Abuja fa sai wani satin. Za mu yi weekend ne mu kwashe kwanaki, kawai ki shirin zama a garin nan. Ta yi tsaki tana kuma jan jakarta. Ni wallahi addafi na kin gama da ni. Dan ban yi niyyar zuwa ba. Ga jaraba wannan masifaffiyar tsohuwar na jiran mu. Fina ta bi bayanta cikin sauri tana kiran sunanta tana jan nata akwatin daban. Gashi babu kowa, da alama ma'aikatan gidan duk sun tafi masallaci. Safina ta kuma sakin tsuka tana jan jakarta. A daidai mashigar da za ta sada ka da ƙofar babban falon. A Jidda da ke riƙe da baƙin ruwa a cikin kwano suka ci karo da ita. Safina da shigowarta kenan tana ƙoƙarin jan jakarta. Aiko ruwan nan bai sheƙe a ko'ina ba sai akan fuskar Safina da take faratas, wanda lokaci guda baƙin ruwan nan ya maida shi baƙin ƙirin kamar ta yi wanka da ruwan da aka wanke bayan tukunya. Mima da ke gefe baki sake take kallon fuskar Safina da ta yi baƙin ƙirin, yayin da Ajidda ma ta saki baki da hanci riƙe da kwanon tana duban matar da ta wanke mata fuska da maganin kyallo. Wow, what a nice welcome gift.
Mima ta faɗa tana tuntsirewa da dariya. A Jidda ko tuni ta arce a guje tana faɗin, kai, wallahi ba zan yi dariya ni kaɗai ba. Kuran tashe dole ka ga wannan. Safina da har lokacin ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi da mamaki take duban yarinya. Ta mai da dubanta ga Mima da ke ta faman ƙyalƙyala dariya, har da ciro da waya tana faɗin ta tsaya ta yi mata bidiyo. A daidai ƙofar da suka yi za su haɗu da shi ta tadda shi, da alama isowar ta yake jira. Musaddiq na hango ta ya kuma duba agogon da ke ɗaure a hannunsa yana girgiza kai. Ya na ganki haka? Ina maganin? Maimakon Ajidda ta bashi amsa sai ta kwashe da dariya har tana zama a ƙasa. Takaici ya cika Musaddiq, jan har an kusa sallamewa a masallaci. Ke mahaukaciya, ki tashi ki min magana kafin su fito daga masallaci su same mu a nan. Ina maganin yake? Da kuma tuntsirewa da dariya tana faɗin, ka taɓa ganin dodanniya? Musaddiq ya girgiza kai ce, dodanniya kuma? Ajidda ta miƙe tana faɗin, kai sauri ka biyo ni ka taɓa ce. Da tsananin mamaki Musaddiq ke dubanta, sai kuma ya girgiza kai yana faɗin, mahaukaciya, gaskiya baki da hankali. Sannan ya take mata baya. Cikin tsananin ɓacin rai Safina da har lokacin ta kasa motsa koda yatsan kafarta take duban Mima da har lokacin ita kuma take mata dariya tana mata bidiyo da waya. Mima, kin san bana son irin wannan abun ko? Yanzu sai na huce a kanki. Ta yi magana tana buɗe hannayenta cikin tsananin ɓacin rai sai huci take. A daidai lokacin kuma Ajidda ta dawo tana ta faman sheƙa dariya. Da mamaki Safina ta karkato tana duban mahaukaciyar yarinyar wadda ta yi mata wannan aika-aikan, amma ga dukkan alamu ma bata san ta yi ba, balle ta tunanin ta bata haƙuri. Wai ma dariya take tana duban fuskarta. Wani irin wawan birki Musaddiq ya ci ganin wacce Ajidda ta wanke ma fuska da ruwan magani. Duk da bai gane ta da fari ba, har sai da ya ji tana faɗin Mima ta damƙo mata shegiyar mai aikin nan ta ci uwarta ta koya mata hankali. Baki sake Musaddiq yake duban Safina wadda san bai san da zuwarsu ba. Yana duban Ajidda da take ta sheƙa dariya kamar wata sabuwar kamu. Mima ta yatsa na fuska tana faɗin, ni ce zan taɓa jikin wannan mahaukaciyar? Haba Addafina. Allah ya kiyaye. Kin san fatata tana da ƙyanƙyami, yanzu nan sai in kamu da wani ciwon. Kawai dai ki rungumi ƙadara ki zo mu je ki wanke. Ana haka yadda ta ƙaraso jin hayaniya daga falo. Musaddiq ya dafe goshi kaɗan yana jinjina rashin hankalin Ajidde, wadda ta yi wa Mima gwalo tana rataye jikarta tana faɗin, ni kuma sai na tsaya ki kama ni? Tab, lallai ma kina ruwa. Ko banza na ci dariya wallahi. Allah ya ba mu alkhairi dodanniya. Ta ƙarasa faɗa tana kuma arcewa a guje tana yi wa Mima gwalo. Daga Mima har Safina da tsananin mamaki suka bi ta da kallo. Yanzu kan sun gama yadda tana da taɓin hankali. Sai da ta zo daidai inda Musaddiq ke laɓe, ya janyo ta da ƙarfi ta dawo da baya. Ihu ta saki tana faɗin, don Allah dodanniya ki yi haƙuri. Do a zatanta Safina ce ta biyo ta. Ke mahaukaciya, Musaddiq ya faɗa cikin daka mata tsawa. Jin Musaddiq ne ta sauke ajiyar zuciya, ta buɗe idanu tana faɗin, wallahi kallo ya shige ka. Kaga, katse ta yi da faɗin, wai ke lafiyar ki kuwa? Kin san abin da kika aikata? Yanzu idan 'yan matan nan suka biyo ki suka lakaɗa miki shegen dukawa zai cece ki? Ta sakar masa murmushi tana kashe masa ido ɗaya, abin da ke mugun bashi dariya. Lokaci guda ta ce, ba ga kanan ba? Na san za ka tare min kamar yadda ka tare min sanda wannan mugun abokin naka mai bindiga ya biyo ni, wanda baya dariyan nan. Mutum kullum kamar shedan? Ka san ɗazuma da na gan shi ya fito ta waccan ƙofar fuskan nan babu annuri? Ya tsare ta da idanu yana mamakin halin Ajidde. Lokaci guda ya girgiza kai ya ce, wato saboda ina nan shine kike taro masifa ko? Ki gudu ki ce zan tsare miki. To ran da bana nan fa, ya zaki yi? Zan jira ai sai har ka zo, ta bashi amsa kai tsaye. Dan girgiza kai yana faɗin, kina ji na? Idan biki daina shiga abin da babu ruwanki ba wata rana zaki taro abin da yafi ƙarfin mu daga ni har ki. Ya yi magana cikin yanayin ɓacin rai. Ta ɗan dube shi da kulawa wannan karan. Ka yi fushi ne? Ban yi ba. Ina so gobe ki min alƙawarin zaki ba matan nan da kika ɓata fuska haƙuri. Ta tsuke fuska ba tare da ta ce komai ba. Musaddiq ya tsare ta da idanu babu walwala. To na ji. Ba dodanniya ba? An ji, an ji, an ji ɗin. Za a bata haƙurin. Hankalinka ya kwanta? Ya tsare ta da idanu yana duban yadda take magana tana kallon wani ɓangaren. Har ga Allah mugun nishaɗi take sa shi. Shirmanta da shiriri ta yana mugun sa shi nishaɗi. Ya saka hannu cikin aljihu ya ciro kuɗaɗe ya miƙa mata. Oya, karɓi wannan. Bata karɓa ba sai duban shi take. Alamun tana fushi da shi ya ce sai ta ba wa dodanniya haƙuri, wanda bata san ‘yan uwansa ba ne. Karɓa mana, ya kuma faɗa yana dubanta. Ko sai na baki haƙuri ni ma. Wannan karan murmushi tai tana wani kaɗa kai, don sosai take jin daɗin yadda yake damuwa da damuwarta. Abu ne da ba a taɓa nuna mata ba a rayuwarta, sai akan shi ta san hakan. Ta girgiza masa kai tana faɗin, ayyo inna Kelle bata ce a sato mata wani abu ba, wanda ka bani jiya ka ce na bata kuma na bata. Tsayuwarsa ya gyara ya ce, ke baki gane ba. Idan kika kai mata a jere kwana 2 a matsayin sato mata kike yi, za ta rage duk abubuwan da take miki.
Tunda imaninta kenan. Hajjida ta tsare shi da idanu tana duban shi. To ran da baka da shi ba, kar ki damu, ba dai ina aiki ba, zan tara mana na baki ki kai mata. Ta murmusa kaɗan tana mai rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Shi ma kafe ta da idanu yana sakin murmushi. Har ga Allah Ajidda na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa garin yake masa daɗi. Baya fatan abin da zai sa ya daina ganin ta a gidan gonar. Zai yi yadda zai taimaka mata ta daina mummunar ɗabi'ar nan na sata da inna take koya mata. Ko da hakan yana nufin ya aikin ƙarfi ya samu kuɗi ya bata don ta fanshi kanta a wajen Kyallo. Maza je kikar dare yayi, ya faɗa yana dubanta. Da jinjina masa kai a hankali kafin ta yi masa sallama. Yana nan tsaye yana dubanta tana tafiya tana cilla jakarta, murmushi akan fuskarsa. Lokaci guda ita ma ta jiyo tana sakar masa murmushi, har sai da Musaddiq ya ga shigewarta, kafin ya nufi masallacin da ke cikin gidan gonar da zummar ya gabatar da tasa sallar, wadda aka riga aka sallame. A can cikin gida kuwa in ce ta tare su tana musu tambaya da ɗaɗɗaya, dan babu wanda ya san da zuwansu, sai ganin su kawai aka yi kamar sauka a radu. Duk da cewa Mima ta ce da sanin momi da daɗi suka zo. In ne ta yi kwafa tana mai furta, idan da sanin iyayenku kuka taho, ke Safi namijinki ya san kina tafe? Ko kuma sare da kuka ɗauko kenan? Shi ya zo ke kin biyo shi. Zai shigo ne ya same ni, dukkan ku ina daidai da ku. Mima ta miƙe tana faɗin, ni dai na gaji, ɗaki nake son zuwa na huta, kuma yunwa nake ji. Hindu, Hindu, an gyara mana ɗakin? In ne ta jiyo ta daka Mima harara, sannan ta yi mata dakuwa tana faɗin, kin ci gidanku. Ba za a gyara muku ɗakin ba. Idan ba ku da hannayen da za ku gyara kwa iya kwanciya haka. Ta dubi Hindu da ƙarasowarta kenan tana faɗin, Ummilo tana can tana gyarawa. Ki ce mata na ce ta bar ɗakin nan, mata ne za su gyara da kansu. Baki sake Mima ke dubanta, kamar ta saka ihu. Haba inne, haba dan Allah. Zuwan mu fa kenan ko huta ba mi ba, kuma wallahi a gajiye muke, ni ko hannuna ban iya ɗagawa. Dan Allah mana inne, wallahi ba zan iya aikace aikacen gidan nan ba. Ne kike cewa kin gaji ba za ki iya ba? Idan ban tashi na jefa ki a turmi na daka ki ba. Sangartacciyar banza, a rasa da wa za a manta kwara sai ki. Matsa min da Allah tun kafin in tashi in daddake ki. Kuna mata ku ce komai sai an muku, sai ka ce ba gidan wani za ku ba. Ba dai kun zo nan ba? To ga girki na, sai kun yi, don ni ba zan lamunci goyon sakarci da iyayenku suka yi muku ba. Kun san ni sarai, ba a nan za ku iya shegen ku ba. Mima ta shige tana buɗe murya kamar mai kuka. Wayyo Allah, wayyo Allah, na shiga uku. Wallahi wannan duk laifinki ne addafina. Da na sani ban biyo ki nan ba. Kai, wayyo Allah na. Haka Mima ta riƙa yi kamar wacce ake duka. Ta shige tana tafiya tana jefa ƙafafu tana faɗin duk Safina ce ta jawo mata. Ana haka Musaddiq ya sallama ya shigo. Kallo ɗaya wa inna ya fahimci a ɗana take yau, ko ba a ce ba su Safina sun kunna ta. Ya nufo falon inda inne take zaune tana girgiza ƙafafu. Sannan ya mai da dubansa inda Safina ke zaune da baƙar fuska sai yatsuna take. Dariya ta kama shi, ya ce, "Oh my God, me ya haka? Yaushe kika zo? Sannan me wannan akan fuskar ki?" Ya ƙara shi yana kuma ƙunshe dariyarsa. Fina ta watsa masa harara, kaga babu ruwanka da ni, ka yi harka gabanka. Musaddiq ya kame bakinsa yana faɗin, Allah ya baki haƙuri dodanniya. Me? Me ka ce? Me ka kira ni yanzu? Abin da kunnen ki ya ji miki, ya ba ta amsa kai tsaye. In ne kin ga ki ce ya fita daga harkata. Safina ta faɗa tana kuma turo baki. Ke da Allah rufe wa mutane baki, an ƙi a ce ɗin, sakaryar banza. Musaddiq ya kuma ƙunshe dariyarsa yana ƙoƙarin ƙarasa kusa da inne, dan yanzu har wani shiri suke na musamman, tunda ya watsa da rayuwarsa ta baya. Gidaɗo na, zo ka shige abinka kaji, fita sha'aninta. Inne ta faɗa tana duban Musaddiq ɗin. To inne na, ya faɗa yana yi wa Safina gwalo, haɗi da kashe mata idanu. Kwafa Safinan tai ba tare da ta ce komai ba, dan har ga Allah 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 take masoyinta Ma'azam ya shigo ta gan shi. Aiko bata ida tunaninta ba ta hango shi yana tafiya nufo ƙofar falon. Yana sanye cikin ƙananan kaya park blue, polo shirt da faded pants. Idanunsa na kan wayar salula da ke hannunsa. Hasken manya-manyan ƙwan wutar lantarkin da suka ƙawata gidan sun haska fuskarsa. Sai ta ga kamar zuwa nan nasa ya ƙara wani haske da kyau, don babu damuwar CID a kansa, babu damuwar komai. Ta saki murmushi a hankali don ta mamance da abin da ke fuskarta. Idanunta a kansa tana sakin murmushi har ya sallama ya shigo falon. Shi ma ita yake kallo cike da mamakin bakin da ke fuskarta, don san bai fahimci ma wace ce ke zaune a wajen ba. Har sai da ta buɗe murya ta ce, "Mai halal." Safina, ya faɗa a hankali yana mai kuma shigowa falon, mamaki fal fuskarsa. Har lokacin idanunsa na kanta. Ba mamakin bakin fuskar ta kaɗai yake ba, har da mamakin yaushe ta zo. Inna ce ta katse shi da faɗin, yauwa, ƙaraso, dama kai nake jira.
Ka zo ka sanar da ni idan kai ne ka bata lasisin ta riƙa yin gantali akan kwalta da sararin samaniya, ita ba tsuntsuwa ba. Tana a matsayin amarya wacce ko tarewa ba ta yi ba. Ai iyayen na kuma ba su da hankali da suka zuba muku idanu haka. To ni ba zan lamunci wannan ashirarancin ba. Kafin dangi su fara ƙananan maganganu, tunda shi Marwan ya zuba muku idanu kuna abin da kuka ga dama. Don haka ni zan yi abin da su suka kasa yi. Za ku tare a nan, idan ya so a miki sabon jere a nan. Tunda abin naku ya zama haka, sai a gyara muku ɗaya ɓangaren ki tare a nan. Ta ƙara shi tana duban Safina da ta saki baki da mamakin wai za su tare a nan. Za ta yi magana ine ta ce, da Allah rufe min baki, ba shawarar ki nake nema ba. Ba za ku bar min abin faɗa a dangi ba. Na riga na gama magana. Da haka ta miƙe da zimmar barin falon. Sai kuma ta jiyo ta dubi Safinar. Sai ki tashi ki je ki wanke wannan bakar fuskar taki kafin ki razana mijinki da ita. Sai a sannan Safina ta tana bakin da ke fuskarta. Ta yi saurin kai hannu za ta taɓa, sai kuma ta kasa. Ta shiga magana da muryar kuka. Oh my God, ew, ni ba zan ma iya taɓa wannan abun ba. Wallahi wari yake. Mai halal, dan Allah mu je ka wanke min kaji, ba zan iya taɓa da hannuna ba. Yanda take da fuska da hannu kai ka ce kashi aka watsa mata. Me a fuskar taki? Ya tambaya yana dubanta. Ban sani ba, wallahi wata mahaukaciya ce ta watsa min. In ne ta ce wai magani take ba wa mami. Mai halal, wallahi mahaukaciya ce, ka kore ta. Ni ban ma yarda da ita a kusa da mami ba. Ta ƙarashe tana kuma yatsuna fuska da hannu. Biyo ni, ya faɗa yana miƙewa tsaye. Babu musu Safina ta tashi ta bi bayansa. Ɗakinsa suka shiga, ya mai da ƙofar ya rufe, ya nuna mata hanyar ban ɗaki. Shiga mu je. Ta ɗago tana dubansa da mamaki, sai kuma ta shige sumsum, Ma'azam ya take mata baya. Bakin sink suka nufa, ya ce ta saka fuskar tata. Tana ji ya ɗauko sabulu yana wanke mata. Yana gama wanke mata ta ɗago da fuskar tata tana duban madubi. Ga mamakinta sai ta hange shi yana cire riga ta cikin madubin. Ƙaƙƙarfar siffarsa da ya sha tirenin ɗin 'yan sanda ta bayyana. Ta zaro ido a tsorace tana haɗiye yawo. Ta jiyo tana dubansa. Tana ganin ya soma nufota ta soma ƙoƙarin komawa da baya. Finciko ta ya ta faɗo jikinsa. Hakan ya daidai da taɓa makunnan shawar da ke kansu. Aiko ruwa ya fara zuba a kansu. Tana jin ya kai hannunsa yana zuge zub ɗin rigarta, yana ƙoƙarin ya ja ƙasa. Har lokacin ta kasa janye idanunta daga duban fuskarsa da ruwa ya wanke tas, wanda san babu walwala. Zuciyar Safina ta ci gaba da tsinkewa. Cikin sauri kamar wacce aka zabura, kamar wacce kuma ta tuna wani abu, ta yi saurin riƙe hannunsa tana girgiza masa kai ga idanunta da suka yi raurau. Wani irin duba yake mata. Lokaci guda ya kamo haɓarta ya ɗago kanta kaɗan, ruwa ya riƙa zuba mata a fuska. Tsoro da tsananin firgici ya hango akan fuskarta. Wadda du a tunaninsa tsoron kasancewa da shi take a matsayinta na budurwa sabuwar aure da bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Menene? Ba abin da kike so kenan ba? Ba abin da kike ta bibiya ta saboda shi kenan ba? Shi kenan. Zan baki don ki daina bibiya ta in samu in nutsu da binciken da nake. Lokaci guda hawa ya soma zarya akan fuskar Fina. Ta shiga girgiza kai hawa yana gangaro mata. A'a, ni dai ba haka ba ne. Dama kawai na yi kewarka ne, shi yasa na biyo ka nan. Ta yi maganar hawa yana gangarowa yana gauraya da ruwan fuskarta. Tsare ta yadda idanu yana kallon yadda jikinta ke rawa, sannan ya janyo ta jikinsa duk da yadda jikin nata ke rawa. Sai tunkunnenta yake raɗa mata da gaske? Da gaske kewa ta kika yi sosai? Ya faɗi yana mata wani irin salo nasa wanda tuni suka kashe mata jiki. Lokaci guda ya ci gaba da faɗin, dama biki shirya ba kike ta bibiya ta? Ta yi saurin girgiza masa kai tana hawaye. Za ta yi magana ya rufe bakinta da nasa. Ƙarar wayarsa da ke cikin aljihun wandonsa ne ya dawo da shi hankalinsa. Ya yi saurin zaro wayar yana duba mai kiran. Ba kowa ba ne face abokinsa kuma abokin aikinsa, Asad. Ya yi saurin kashe ruwa, sannan ya shiga janyo Fina yana faɗin zo ki fice. Ta dube shi da mamakin yadda yake fusgota, sai ka ce ba shi ne ya nuna son kasancewa da ita yanzu ba. Ma'azam, a haka zan fita? Duba fa ka gani, daga sama na har ƙasa a jike nake. Shi ko bai saurare ta ba, kuma bai daina jan ta ba har suka ƙaraso bakin ƙofa. Sannan ya tura ta ya janyo ƙofar ya rufe, ba tare da ya ce mata komai ba. Baki sake Fina take dubansa da tsananin mamaki. Yana rufe ƙofar ya ɗaga wayar Asad. Ya aka yi ofisa? Da fatan komai yana tafiya daidai. Ma'azam ya tambaya lokacin da yake tsane jikinsa da towel. Sai da suka gaisa kafin Ma'azam ɗin yake tambayarsa, to ya abubuwa? Ya CID ɗin? Zuwa yanzu me da me kuka gano? Asad ya ɗan gajeren tsaki yana faɗin abubuwa fa sun gama lalacewa a nan. Tun da ka tafi babu abin da yake tafiya daidai. Sannan Chief Jaja ya buɗe mana wuta wai dole mu kawo danja cikin kwana 2. Jiya ya mika team report ɗinmu ofishin Chief Superintendent a general meeting ɗin da aka yi. Sannan ba wani ci gaba har yanzu. Kuma ya dage da cewar wai ba mu da kes da danja.
Sai fa da na yi presenting ɗin final report ɗinmu da ya tabbatar da Danja yana cikin wannan abin da aka yi. Shi ne wai ya hura mana wuta mu kawo Danja duk inda ya shiga. Ga dukkan alamu so yake case ɗin ya lalace a haka ba tare da an samu wani ci gaba ba. Sannan kuma Danja babu shi, babu dalilinsa. Duk wani wajen ɓuya da muke tunanin za mu iya samun shi mun duba, amma ba mu same shi ba. Ta Ma'azzam, tsugunna ba ta ƙare ba. Yanzu ya kenan, gashi an dakatar da kai a wajen aiki. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.